بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
ومن الناس من
يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. والذين آمنوا أشد حبا لله.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
ولو يرى
الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ
منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
وما هم بخارجين من النار.
وما هم بخارجين من النار.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan 6, watan Jumada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratul Baqara, aya ta 165. Farko Allah na cewa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Daga cikin mutane, musamman kafirai da munafukai, akwai wanda ke ɗaukan wani Allah kishiya, ma'ana sai ya haɗa su, yana girmama shi irin girmama wanda yake wa Allah. Yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillahi, irin son da suke wa Allah. Ka san ko dole a samu tukkawa da warwarewa. Allah zai ba da umarni, idan masoyansa suka ba da umarni sai a warware na Allah. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ashaddu hubban lillah, so suka fi tsananin soyayya ga Allah, saboda umurninsa kaɗai suke ɗauka. Walau yara allazina zalamu, inda azzalumai za su ga, idh yarawna al'azaba, lokacin da za su ga azabar Allah akan mushrikai, mutuwarsu ko a azaba can wurin Allah, da sun ga tashin hankali. A lokacin za su tabbatar da annal quwwata lillahi jami'a. Ashe ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne, babu mai tacewa. Duk wanda ima ƙarya ice zai kai ka aljanna, ya ma ƙarya. Sai dai ya nuna ma ga yadda ake yi a samu aljanna. Idan kai kaza, kai kaza, Allah ya karɓa, zai kai ka aljanna. Ga yadda manzonsa ya ce, ga yadda sahabbai suka bayyana lamarin, manyan malamai ga yadda suka yi sharhin wannan abu. Amma ya ce hankalin ka ya kwanta, zan kai ka aljanna, ya ma ƙarya. Kaga Abubakar ya mutu yana cewa kila azaba za ni ko aljanna, ai sai kai shiru kawai. Kaga Umaru radiyallahu anhuma, wanda an musu albishir, albishir, albishir da aljanna, sun yi aiki, sun yi aiki, sun yi aiki, kuma gashi sun mutu ba su bar komai ba. Komai nasu ya ƙare akan wannan addini, rayuwarsu ya ƙare akan, dukiyarsu ta ƙare akan wannan addini. Duk wata alfarma da ka sani za su yi amfani da ita, suna amfani da ita ne akan addini. Sun zo, ya zo mutuwa yana cewa, ana cewa albishirinka Abu Umaru, Allah ya taimake ka, ka zauna da annabi har annabi ya mutu yana ganin farinka. Ka zo ka zauna ka taimaki Abu Umar, Abubakar har ya mutu yana ganin farinka.
Ga ayyukan da kai wa musulunci, ka yi jihadi, gashi yanzu Allah ya baka shahada. Ka zo gida, a gida arna ya zo ya kashe ka. Ai kai kan albishirinka. Sai ce bar wannan magana duka. Ƙaleta. Saboda ni yanzu in fata na duka a ce in je wajen Allah ba a bi na ba na bi. Aiki na ya cif da cif. Ba na bi ba a bi na, shi nake fata in samu auren Allah. To malam mutum yanzu shi me zai nema? Sai da kai shiru kawai kai ta aiki. Kai ta aiki, kai ta istighfari. Duk inda aka kira mai laifi hankalin kai tashi, to ko ni ne lokacin yayi. Amma dai kai kam, dai kam sai dai shiru a cigaba da aiki. Amma Allah mutum rufa kansa asiri. In ka je ka ga Allah lokacin da za su ga Allah yadda Allah yake wada masu saba masa, za a ga ashe gaba ɗaya dukkan komai na Allah. Lillahi alquwwatu jami'a, ko annal quwwata lillahi jami'a. Wa anna Allah shadidul azab. Kuma fa Allah na da tsananin azaba. Idh tabarra alladhina tubi'u, lokacin da mabi wa'inda aka yi wa da'a suka yanke, tubi'u an bi su an musu da'a sun sa an karɓa, min alladhina taba'u daga mabiyansu, shugabannin shirka, shugabannin bid'o'i suka yanke daga mabiya. Mabiya sun taso, kai mana alƙawalin aljanna, ka ce duk abun da muka yi za mu shiga aljanna, in mun maka kaza to mun maka mun maka, yanzu ina aljanna? Sai ba mu ba ni ba ku. Man shugabannin nan za su yanke daga talaka. Talaka kai ne wawa, ko mabiyi kai ne wawa. Ya duk kudinka, duk iliminka, inda har ya zama ka kama wani ba Allah ba, wallahi ka tabi. Aikin banza ne, bawa ne irinka. Duka sunan Annabi Muhammadu babban abduhu wa rasuluhu, haka Allah ke kiran shi. Duk inda za a jinjina masa sai a kira shi da bawa. Subhanallazi asara bi abdihi, haka aka ce masa. Abdu ce abdu, to shike na gane. Sau da kanan ka fara bautan Allah, ba ran da zaka fara sa rai sai ran da ka zo mutuwa aka ce maka Allah ta khafu wala tahzan, la ta khaf wala tahzan, aka ware ka, kakka ji tsoro inda zaka lahira ce mutuwa zaka yi, ba kakka ji tsoro. Sannan kada ka yi baƙin cikin abin da zaka bari, saki jikinka kawai, ba komai yana hannunmu, yana hannun Allah, kuma Allah damƙa shi a hannunmu. Kuma albishirinka, alƙawulan nan da Allah ya yi kana ciki. To lokacin hankalinka zai kwanta. Amma duk wani ruɗami, duk wani hargido da ka gani, rabu da shi. Nemi yadda Allah, haya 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 ce to ku nemi yadda Allah, ku nemi yadda Allah, ku zo mu zauna mu bi Allah, ku zo mu zauna bata in aikin Allah ya taso ku zo mu yi. In babu aikin Allah kowa ka gaban shi. Karatu ku zo mu yi. Aiki ya taso ku zo mu yi. Aiki ya ƙare kowa ya tafi. Ka nemi wani aikin da za ka yi, ka nemi yadda Allah. Amma malam komai lamarin can ɗin nan ba kanta. Sai dai ran da aka ce maka zo ka wuce ba komai. Mala'iku ba sa ƙarya. Ba damuwa bayan ka. Maganganun da Allah yake albishir albishir kana ciki. Sai dai ba dama ka dawo ka faɗi. Saboda haka nan ka tuna yayin da su wa'innan da aka bi, ainihin wanda aka bi ɗin nan suka yanke daga mabiya, an biyo su ri a duniya, ana neman kaza da su, to a lahira za su ga za ga wannan. Wa ra'aul azaba, suka ga azabar ta kai azaba. Tunda akwai tsaurin ido, maganganun ba don ana faɗi ba, gaskiya bai kamata mutum ya maimaita su ba. Mutum ya buɗe baki ce zan baka aljanna, idan ka ɓata min zan hana a kai ka aljanna. Kai Allah ba wannan mutumin. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk wata hanya, duk wata alaka ta yanke. Ba yadda za ka yi da shi, ba duniya ne ba balle ka cakuɗe shi. Ku yi mutuwa kaskocin ba mutuwa, sai dai ku tafi azaba gaba ɗaya, sai dai ku faɗa wuta. To kuma ina kanta kana wuta, ina wuta. Wa qala alladhina taba'u, masu wa'inda suka bi mabiya suna cewa law anna lana karra, inda muna da komawa duniya, ina ma muna da ita, fa natabarra minhum, mutanen da mu yanke daga gare su, irin yadda yau suka juya mana baya kamar ba su san mu ba, kama tabarra'u minna. Ina an gama. Kazalika yurihimullahu a'malahum, haka nan Allah ke nuna masu sakamakon ayyukansu, hasaratin alaihi wa ma hum bikharijina minan nar, kuma su ba masu fita ne ba daga wuta. Su ne wa'inda ake ce masu yawmul hasara, lokacin da ce khuludun fala mau, lokacin suna cikin wuta. Allah ka tsare mu. Da ayoyi. Kalmar farko andadan, jam'u niddin, wa huwa al-mathalu wan nadhiru, shine kwatankwaci da makamanci. Wal muradu bil andadi huna ashuraka, abokan halaka. Wato ana ganin kaman Allah shi ma kwamiti ne, ɗaya ne daga cikin 'yan kwamiti. Allah na da 'yan kwamiti, Allah bai da ɗan kwamiti. Ba wani mai bashi shawara, ba wani mai taimakonsa da dukiyarsa, ba wani mai kaza. Wannan inda kuka ba da 'yan ƙubban nan ake bara su, to mene ƙasarsa ne kuka saya. Kuma sannan kuɗi na kuma ku kuke cin gajiyar kayan ku, ba abin da kuka ba wa Allah. Allahu gani. To wanda yi duniyan nan, ta bakin wani aka ce maka kai talaka ne, ce ni ba talaka ne ba, ni mai arziki ne. Ya aka ka zama mai arziki? Ya ce mai gidana shine mai sama da ƙasa. Ya zaka kira ni talaka? Na fi ƙarfin talaka. Mai gidana wanda nake bauta, nake wada'a, wanda nake ni bawansa ne, shine mai sama da ƙasa. Na haka na fi ƙarfin talaka. Ban da bukatan wani abu a wurin bawa, wurin Allah nake nema. Shikenan. Haka Allah ba shi da abokin haɗaka, bai da ɗan kwamiti. Ana sa ‘yan kwamiti ne don su taimaka. Ba a ganin wane to wane ya san shi, aje a gan shi. Ba a da abin da za a yi, wane na da kuɗi ya zuba. Wane za ka ci Allah ko duk ina da wa'annan. Ba ka gani ko mai gado bai da shi. Kai kake neman mai gado saboda rauni. Kana buƙatar ɗa. Saboda an maka wulaƙanci tashi tare. Wannan ya rusa ma, wannan ya yaga ma, wannan ya ɓalla ma, wannan ya yi ma kaza, ka ce Allah ka bani ɗa. Wanda ya zo ya gaje ni, wanda ya zo ya min gadin wannan abu. Ko ka bani wani ɗalibi wanda zai zo ya min gadin wannan abu. Amma Allah bai neman mai gado. Huwal awwal wal akhir. Komai nashi ne, don haka in ka jingina masa mai gado yakan yi fushi. Ka ce Allah na da ɗa, ka zagi Allah, bai da ɗa. Ana neman ɗa ne don gado. Shi cikakke ne. Cikakke ne, ba irin ɗan adam ne ba. Muttasifun bi kulli kamali wa munaqqasun wa munazzahun an kulli naqasi. Ya tsarkaka daga duk wata naƙasa. Ɗan adam yana neman mai gado amma Allah bai nema. Daga nan haka bil andadi huna ashuraka ya'budunaha bi hubbiha, ainihin suna yi wa shuraka ɗin nan da san su. Ba ganin kana neman wani abu, in abu yana da kwamiti, in ka kama ɗan kwamiti sai kai ka. Amma Allah bai da shi. Duk wanda ka kama baka je kai tsaye wurin Allah baka halaka. Wattaqarrubu ilaiha, da neman kusanta gare su, bi anwa'il ibadati, da sauran da'a.
Kaddu'a'i, irin roƙo, wan nazari, alwashi laha, wal halifi biha. Sai kalmar at-tabarru'u. Duk da bai sa ta baka ba, amma ita ce. At-tanassulu, yin nisa, min ash-shay'i wattaba'udu anhu likurhihi, nesa da shi saboda kyaman abu. Tabarra'u minna, ga sun yanke, tabarra kenan. Istabarra allazina tubi'u. At-tabarru'u shine kai nesa da abun nan. Mutumin da ka sani, ka san yana bin ka, wanda baka fushi ka nuna baka san shi baka ɗauke kai. To haka shugabannin bid'a za su yi gobe kiyama. Haka shugabannin shirka za su yi gobe kiyama, su ɗauke fiska daga mabiya. Wane, wane, malam wane, shehi wane, ina kallon su ba sa yi. Wana ta kai shi. Alladhina tubi'u fa al-ma'buduna kenan, su ne wa'anda aka yi wada'a. War ru'asa'u, shugabanni almudilluna, masu ɓatarwa, masu raba mutane da addini. Duk wanda yake raba mutane da addini haka zai tashi gobe kiyama. Kullum nakan so ni ba na son mu kamo manya-manyan abubuwan da zai sa ba za mu gane karatun ba. Dauki abun da ke kusa da kai. Za ka tashi ka yi aikin addini, sai ka ga shaiɗaninka ya zo ya ce maka wannan abu da za ka yi yawa. In yaro ne sai ce masa ai ba hauka ake ba, a hankali, a addini ba hauka ba ne ba. Ikon Allah. Kaga in ka daka ta wannan tsohon ko ka daka ta wannan mutumin din mai ce maka kakka shiga, to gobe kiyama za ku yi tsine-tsine inda ba za ta yi fa'ida ba. Za ka iske ko mutum gashi manyan mutane, malam cina wane wai ya zo ya ce mini in dinga yi a hankali kullum, kullum Alhamis in je gona, kullum Alhamis in je gona, in bar rumfata, wai zan yi nadama in bi sannu sannu. Abinda wannan ya gaya miki, to kana da hankali. In ka ga dama, in ka ga haka ne sai ka bi shi. In ka ga ba haka ne ba sai ka rabu da shi ka ci gaba da aikinka. Da ma guje ma cewa ice duk wanda ya ƙona rumbunsa cike da hatsi ya san inda toka take tsada. Da ka rufe rumfan ka tafi, ka ga aikin ribar da za ka samu aikin ya fi rumfar. In ko ka ga rumfar ka tafi, sai ka je ka zauna wurin rumfar ka. Kai kana da hankali. Saboda haka nan hankalinka shi isa Allah ya baka hankali sai ka zaɓi abin da za ka yi. Mu dai mun riga mun zaɓa wa kanmu, ko in keɓe ce ni na zaɓa wa kaina kaza zan dinga yi. Kuma ka ƙyale ni, ba ni buƙatar shawarinka. In dai shawarin kan bari ne, to ba na buƙatar shi. Ka ƙyale ni, na ga yayi min. Kai ma in yayi ma zo mu tafi. In ka kana da wata shawara zauna abinka. To saboda haka nan wa'annan wanda suke hana mutane addini, su ba za su je su yi aiki ba, kuma su hana ma'aikata su je su yi aiki su taimaka wa addini, wallahi za su zo irin su ne. Ne ga yadda muka tashi muka tsinci kanmu, danginka yau su ne kusan makiyanka. In ka tashi za ka yi addini, su za su tashi ce a tafau. A tafau. Yau muna da misalai sun yawa, kuma abun baƙin ciki daɗuwa suke. Daɗuwa suke, dole a dinga faɗi. Wani bawa daga cikin bayan Allah ya damfara masallaci, bayan ya mutu yaransa ‘ya'ya suka je suka sayar da masallaci. Aka rusa shi aka mai da shi ko kasuwa ne ko menene. Shikenan da aka sayar da masallacin, inda balli ya tashi sai aka je da suka sayar sai suka kai wa iyayensu gadonsu, tumoninsu ko ɗaya bisa takwas ɗinsu. Da aka kai musu ka ce na aka samu na gace masallacin na aka sayar. Suka ce to su ba san yadda za su yi ba. Shi da suka ɗaya ba suka kai wani malami. Shi Allah sarki. To ka ko yanzu kana ganin in kai wasiyan fili ko kai wasiyan kaza, ai sai gyaran Allah. In ka ga an zartar maka da wasiya ma, to kana tare da waliyan Allah ne. Amma kawai ka ɓata dukiya ka tafi. Na raye ma ya ce zai yi. Malam bawa ne fa daga bayin Allah. Yake cewa babansu, baba, duk muna da kuɗi. Duk ka ɗora mu kan sana'a mun samu kuɗi gurgudu. Kuɗi ba sa isa.
Duk dukiyar da ka samu kai aikin Allah. Dole za mu baka abin da za ka ci. Ya ce ina da shi yaro, ina da dukiya da yawa, ina da abin da zan bar muku, kuma ina aikin Allah daidai ƙarfi na. Allah ya ba albarka. Shi ke. Ya mutu aka raba gado, shi ɗayan babban da aka ba shi dukiyarsa sai ya ce to dukiyar mamata bari in damfara mata masallaci da makarantar Alƙur'ani. Wannan ko babana bai bar wani abu ba, ni kason da aka bani gashi nan a zo a haɗa, in za a haɗa da wannan, in za a yi menene da wannan, gashi nan na bayar da shi a yi aikin Allah a garinmu. ‘Yan uwa suka taso suka ce a tafau. Idan ba ka so ai mu muna so. Malam sai kotu. Halin da ake ciki yanzu. Idan kana da abun da za ka yi, ka yi shi da wuri. Kafin ta Allah ta kasance. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da yake gabanka, ka dubi inda ka gamsu da shi ka aikata. Kafin ka mutu, in ka mutu ta tabbata dukiyarka ba taka ba ce. To kaga masu koyar da irin wannan, da masu hana irin wannan, duk gobe kiyama za a tashi haka. Kalman gaba alladhina taba'u, akwai bambanci. Wancan tubi'u, alladhina tubi'u, wannan ittaba'u. Wancan kasiral ba, wannan fatahal ba. Wa'annan su ne mabiya al-mushrikuna kenan. Ko kace al-muqalladuna li ru'asaihim, masu bin shugabanninsu fi dalali cikin bata. Kalman al-asbabu jam'u sababin, wa hiya lugatan al-hablu, igiya. Thumma sta'umila, can aka yi amfani da ita fi kulli ma yarbatu bihi shay'aini. Amma asali igiya ne. Amma duk abin da zaka haɗa wannan da wannan ya zama sababi. Wa fi kulli ma yattasilu bihi ila maqsadin, duk abun da mutum zai amfani da shi zuwa manufa wa garadin khasin. Kalma ta gaba ta aya 167 zaka da shida. Karratan raja'a, ina ma muna da wata dawowa ko da ‘yan mintuna, wa audatan ila alhayati dunya. Jam abin sai alhasarat, alhasaratu jam'u hasara. Mai ahalin da ya hasaratahum wa ya tula bukaihim yawmal qiyamati. To shine hasara. Wa hiya nadamu, asalin hasara nadama, da na sani. Ashadid mai tsanani, alladhi yakadu yahsuru hasahibahu wa yaqa'udu bihi, wanda ya kusa kai mai shi ya zage damtse ya zauna da shi, anil harakati, ya zauna ya daina motsi wal amali. Tunda ai zaka zauna ba zaka nade wandan ka ba, ba dama kana tsaye ka zauna kana tare da wando sai ka dan jashi, shine hasara. Ba dama ka sarrafa hannunka kai haka ka ebo abun da za ka yi muddin dogon hannu ne sai ka zage shi. To wa'innan mutane a hasara za su zage damtse su zauna shuru, za su shirya zaman wuta kawai, shine hasara. Za su zage su yakice komai yanzu gaba ɗaya wuta nan ba iyaka ba rana balle mako balle wata. Wa'innan su ne kalmomin ciki wanda ya kamata mu san su don su sauƙaƙe mana fahimtar ma'anan. Ma'anar ayati, saƙon da ke cikin wa'innan ayoyi. Lamma taqarrara fil ayatayn as-sabiqatayn bil adillati al-qati'ati wal barahin as-sati'ati anna ilahan nasi ay rabbuhum wa ma'buduhum wahidun wa huwa Allahu jalla jalaluhu wa azuma sultanuhu. أخبر تعالى أنه مع هذا البيان والوضوح يوجد ناس يتخذون من دون الله آلهة أصناما ورؤساء يحبونهم كحب الله كحبهم لله تعالى أي يسوون بينهم. Nan ba sai mun juya ba, magana ta tabbata.
A wa'incan a fil ayatayn sabiqatayn, karatun mu na jiya kenan, a ma'ana bil adillatil qati'a, ta hujjoji yankakku, in an ce qati'a wanda ba shakka a cikinta. Wal barahin sati'a, da dalilai bayyanannu, la yazigu anha illa halik. Anna ilahan nas, lalle abin bautatawa mutane, ma'ana rabbahum, mahaliccinsu, mamallakinsu, mai tafiyar da rayuwansu, wa ma'budahum, abun da'ansu, wahidun la sharika lahu. Wannan abun bautatawa nasu, wa huwa Allah jalla jalaluhu, shine Allah wanda girmansa ya girmama. Wa azuma sultanahu, ikonsa ya faɗaɗa. Akhbara ta'ala, shine ya ba da labari, annahu ma'a hadhal bayan, duk da wancan bayanin ayoyin can na jiya, tunda Qur'ani haka ke tafiya a sarƙe da juna. In kana son ka ji daɗinsa, ka karanta farko, in an yi na biyu sai ka ji daɗi ɗorawa a kai. Saboda haka nan mai yake da akhbara annahu ma'a hadhal bayan wal wuduhi, tare da wannan bayanin yujadu nasun, a haka malam za a samu wasu mutane. Kai mutum, kai mutum da taurin kai yake. Duk da wancan bayani fa wa ilahukum ilahun wahidun, da sharhi da aka yi, da shiga da fita da aka yi, aka je aka dawo, a haka sai da aka samu wasu mutanen ko a jikinsu suka yi banza da waccan magana, suka ci gaba da rayuwarsu yadda suke so. Yattakhiduna min dunillahi aliha, yattakhiduna alihatan, suna masu ɗaukan gumaka iyayen gida ba Allah ba. Suna ɗaukan wasu iyayen gida daban ba Allah ba, suna san su, suna masu ɗa'a a matsayin asnaman. Wa ru'asa'a, shugabanninsu, yuhibbunahum, suna son wa'annan shugabanni nasu, ka hubbillah, ka hubbihim lillah, kamar son da suke wa Allah. Kaga mutum kan yi alwashi saboda son Allah ya tafi a ƙasa. Son Allah ne zai sa ka dinga zagaya ɗakin Allah, ka yi tafiya da ƙafarka, ka kewaya ɗakin, ka yi bakwai, ka yi nafila, ka sake bakwai, ka yi nafila, ka yi ta yin bakwai kana nafila, ka yi sai ka gaji tikis. Daga nan ka fito ka je ka ci abinci, ko ka samu wuri ka zauna ka kama karatun Qur'ani, ko ka kama tasbihi, ko ka kama salati, ko ka zauna kawai ka ci gaba da tafakkurin rayuwanka ta duniya yadda za ka samu lahira. Allah ne kaɗai yake bauta masa da wannan tafiya. Yau sai an wa aka wa gari ana mutum wannan tafiya. Ko zan a ce maka shirkar da ba a yi da ba yanzu ana irinta, ko da dai ko da da ana ɗawafi. Mutum ya ce in wanda ya ce zaɓe zan taso da gari kaza zo gari kaza a ƙasa. Wanda dan abin da aka san mutum lillahi alayya in wajadtu kaza an ahujja baitallahi birjilaini alwa ana yi wa Allah alƙawali in na samu kaza sai na je aikin hajji a ƙasa. Yanzu in ka faɗi wannan sai ce ka yi hauka. Yanzu aka kama hanya ka tafi aikin hajji a ƙasa, amma shi wancan sai tafi ake masa. Wane ya ci zaɓe sai ya zo a ƙasa gari kaza, shi kenan kuma wannan ya ci zaɓe kuma ya tako ya cika. Ana ta ɗariya, ana jinjina masa. Banza a banza. Haka nan ka samu wani sai to shi ina da wani malamin sa zai tako a ƙasa. Imma daga Kano wa imma daga Katsina ko daga Yobe ko daga ina ya tako a ƙasa a taho maza da mata da goyo da masu ciki har haihuwa ke hanya. Su kwana nan su tashi can su kwana nan su zo saboda mutum ɗaya. Kuma a wannan ba ibada ce ba su suka ɗora wa kansu. Ma anzalallahu biha min sultani. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Za ka same su ana ba da kilomita za ka su. Ana ta tafiya ruwa ya same su, rana ta same su, sanyi ya same su, wai ibada suke za su samu ladan kowanne takawa. Allah wadare na kai lalace. Duk da wannan bayanin fa, duk da wannan alƙur'ani, kuma su yi ma ƙarya su ce wai wannan ƙur'ani suke yi. A na wurin ya ga cikin wannan ƙur'ani.
Allah ne kaɗai ake masa tafiya da bautatawa. Ka taka ka je a ƙasa, za ka samu wani lada in kai alwashin haka. Sannan ka taka a ƙasa ka yi ɗawafi, ya fi ka yi ɗawafi akan abun hawa. Ya fi a ɗauke ka sama ko ka hau keke ka yi, in dai kana iya tafiya ka yi haka. In ko ba ka iya tafiya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai ka hau ɗan keken ka zagaya da kai nesa nesa. Akbara annahu ma'a hadha al-bayan wal yujadu nasun yattakhiduna min dunillahi aliha asnaman wa ru'asa'a yuhibbunahum ka hubbin lillahi ta'ala wa yusawwunahum, suna daidaita su, suna daidaita baina hubbihim wa hubbillahi ta'ala. Sai a nan muka samu hama. Akwai anharu a baya ko na son da su. Akwai na farko aka ce min dunillahi, akan duni din aka ba da namba. In ka dubi irinta ƙasa yana cewa duna ko ainihin dun takunu bi ma'ana ghaira wasiwa. Kaga min dunillahi yayi zama ghairillahi siwallahi. Wala yattaridu, ba wannan ne ma'anan ta shi kaɗai ba, tana da wani ma'ana. Idh asaluha annaha zarfun, asalin gairu wuri ne, zarfu makani. Na hawa jalastu dunaka, na zauna a bayanka. Kaga duna, kaga dunaka bayanka, na zauna a bayanka, ko wara abu shine ba na zauna kafin ka zauna. Kaga zama wuri ne. Masha Allah, zarfu makani. Na hawa jalastu dunaka. Wa takunu bi ma'ana, kuma tana da wani ma'ana. Wancan gaira da siwa, wannan zarfu makan. Akwai arradi'u, mummunan abu. Taqulu hadha tamru dun, wannan dibino mara kyau ne, koma baya ne, rututtukakke ne, mara kyau ne. To don haka ba wai ma'anan duk inda ka ga dunu ma'anan ta gaira ba ko siwa. Wani wurin za ka ga in ka sa gairu ba zai ɗauka ba. To sai ka tuno tana da wasu ma'anoni. Wannan kenan. Sai na gaba za ka ce yuhibbunahum ka hubbihim lillahi. To yuhibbunahum shi ma akwai nahar. Yana cewa fal ayatul karima, ayan nan mai albarka ta anil mushrikina, tana nufin mushrikai, su ne masu wannan aiki, abadatal awthani, masu bautan gumaka, wa ru'asa'a, da shugabanni Ahlul kitabi, shugabannin yahudu, shugabannin nasara. Wa'annan mutane suna son wani Allah irin son da suke wa Allah. Suna son ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Da aka faɗi wannan magana, wani fasto na kusa ya ce a'a ya Abul Qasimi, ba su bautan wani Allah. Kana ittakazu ahbarahum wa arbaban min dunillahi, ba sa wannan magana, ba sa yin haka. Sai ce to shikenan, ga tambaya, shin suna halatta muku abin da Allah ya hana? Yace eh. Suna haramta muku abin da Allah ya halatta? Yace suna yi. Ce to ai shine bautan su. Kai wa mutum da'a ba da'a ga Allah ba. Idan mutum ya halatta ma abin da Allah ya hana ka bi, ka bauta masa. Idan mutum ya haramta maka wannan abun Allah ya halatta shi, ka bi shi a haka, ka bauta masa. To haka nan za ka samu masu bautan gumaka, musamman ru'asa'u Ahlul kitabi, liqaulihi yuhibbunahu wa hiya ammatun, amma bata tsaya kan wa'annan ba, duk wanda ka ya zama ma dalili ka ba Allah, ka bauta masa. Ko dali wanda ya ja ma ka daina aikin Allah, ka tashi za ka yi aikin addinin Allah, taimakon addinin Allah, sai wani ya ce maka za ka wahala, ka bari. Sau da dama za ga yara sun tashi kaya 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 kaya, su yi wannan, su yi wannan, su karantar, su yi menene. Maimakon a ƙarfafa masa ilimin su, sai ce yanzu ka gani kai yaro ne, za ka shiga wahala, nan gaba za ka yi aure, in kai aure wa zai ciyar da maka da matan? Ba ka ga ko Na tafiya neman kuɗi, kai yanzu ka dinga koyar da mutane ba kan gado. Sai ka ga ya fara rage, to bari in ɗan haɗa da sana'a. In yi wannan, in yi wancan, a ƙarshe ina zuwa ya lashi ‘yan kuɗi ya bari kenan. Ba za a tuna masa i malam wani baya komai, dubi inda ya kai. Malam wani ba komai ne ba, talaka ne, ɗan talaka yau gashi nan yana guga da guga shugabanni. Neman sa suke ma yayi fatali da su. Neman hanya suke yi, ya za a yi in gawa ne? Wa zai min hanya in je in gawa ne? Kowa tsoron zuwa wurinsa yake, kuma bai da abun duka, bai da abin ba wa mutane, talaka ne yana nan talaka ɗinsa, ba wani wanda ya ɗaure masa gindi ba Allah ba. To ba su nuna musu to gawa ne ya zama haka da ya bi Allah. Allah ji kan mai ulul himma ce ko kawo min mutumin da ya bi Allah ya tabe. Ina wanda ya bi Allah ya tsiyace ko ya shiga ƙanaka yi? Wallahi babu. Sai dai in ka ɗaura wa kanka kaza kake so, wannan kuma wani abu ne. Allah kuma bai yanko ma shi ba, amma nutsuwa sai ka samu nutsuwa, hatta abun duniyan kana bukatan sa zai zo ya same ka har gida. Saboda haka nan yuhibbu lahum ice wa hiya amma ayat ta game fi kulli man yuhibbu ghayra Allah, cikin duk wanda ke son wani Allah ta'ala min makhluqatihi ka hubbillahi, irin son da ake wa Allah. Idil hubbu don so imma an yakuna lillah, ko dai ya zama saboda Allah, wa illa fa huwa shirku. Allah ji kan mai ahlari ce an yuhibba lillah, ka yi so don neman yadda Allah, ka so saboda Allah, ko so ainihin wanda yake son Allah. Can dai bayani fa huwa shirkun fi hubbillahi ta'ala. Na'am, mu koma asali inda muka taso, ka hubbihim lillah, ko shi ma akwai naharu. Shi kuma ice wa dhalika li'annahum kanu yad'una Allah fi shidda ko fi shidda. Zaka ga suna bautan Allah in an shiga tsanani. Da zarar aka ce maka ƙasa ta damalmale, ta hautsu ne, bala'i ya taso ta ko'ana, sai ga na ce a samu masu addini su roƙi Allah. Tunda yake mushriki har ƙarshe a shirka zai ƙare, a ku samu masu addinan nan, duk wani mai addini ya gaya wa Allah. Musulmi ka gaya wa Allah ya kawo zaman lafiya. Kirista ka gaya wa Allah ya kawo zaman lafiya. Mai bautan dodanni kai ma ka gaya wa Allah ka zaman lafiya, ko ka gaya wa dodon naka ya kawo mana zaman lafiya. Kamar zai ce maka mu arna ne, ba mu da addini. Amma ku masu addini kullum kuna masa hidima ba dare ba rana, ku gaya masa. Ana warwarewa yana taka matakin da ke so, to daga nan fa zai yarfe kowa. Mutane sun kasa ganewa. Saboda kana yad'una Allah fi shidda wa yu'azzimuna hurumatil harami, suna karrama hurumin ainihin abubuwan darajarta na hurumi. Yanzu ka ji an ce a tattara a biya malamai su tafi aikin hajji, a biya malamai su je su yi umra, su je can a gaya wa Allah, ce ikon Allah. Bayan umran nan jiya ba, kan gobe ma ba za a yi ta ba, amma da yau za a yi ta. Saboda menene? An hango abin da aka hango. A karrama Allah, ran da aka ce an tsallake an samu abin da ake nema, to sai mawaka. Sai mawaka. Haijaba ɗan adam ka ji tsoron saduwa da Ubangijinka. Ba fa nan gidan iyakacinsa ba kenan. Mu musulmai muna da imani in an mutu za a tashi, in za an tashi za a haɗu gaban Allah. Kamar dai da yau muka yi maganar tashin alkiyama. Wannan tashin kiyama ta wuce mutawatiri. Sunanta ya haura, sunan kawai ya haura 20. Kowanne suna guda ɗaya shekara zai. Ya kamata aikin da za ka yi shi saboda gobe ba don yau ba. Yau ka sha. Yau ko ka nemi yau ko baka nema ba, Allah duk wanda Allah ya halitta Allah ba shi abincinsa.
Bakin da Allah ya tsaga na Bahaushe nan bai hana shi abinci. Ba sai ka ko ka nema ko ka nema zaka ci. Ka dubi ɗan ciki. Wa ke dama masa koko? Babu. Abincinsa yake ce ta cibi yake ci. Ta cibi Allah ya tanada masa abincinsa. Lokaci guda aka dakatar da haila. Ina jini mai zuba? Babu. Akwai ciki. Jini nan ya tsaya can. Ya koma ya zama kokon wani ko kokon wata. Ana haihuwansa kwanukan da gaba ɗaya sai a bi ina ruwan ɗan adam ya tsinke hanyar. Har haife shi ina jone. Za ka ce a yanke cibiya, a yanke cibiya. Wa ya iya yankewa? Kaga sun datse masa abinci. Ya zauna yi kasage, ya za a yi, ya za a yi, na lashe-lashe. Sai aka biyo shi da hanya biyu. Sai ga mama. Wanda abincinsa na duniya ya fi na lahira daɗi. Dauji da yake sha. Yanzu ga shi ya zama nono. Khalisa. Mai daɗin sa'igan lisharibi. Ba abun da ba surkin da kai nono daɗi. Guda biyu. Ana nan ana nan ɗan adam ice to ya ishe ka, to ya ishe ki. Sai yayewa. Yanzu ya zai yi, ya zai yi, sai ga abinci huɗu. Sai ga dabbobi, sai ga tsire-tsire. Ƙwayoyi ya haɗa. Tunda da imma tsiro wa imma nama. Daga nan sai aka ƙara masa ruwa biyu. Kyakkyawan ruwa na sha, madara zalla, ga kuma nono na dabbobi. Yana rayuwa ta hanya guda huɗu. Da zai bi Allah yadda aka taho a wannan jikon kuma, shi kenan a ƙarshen ya koma aljanna sai ya zama ƙofan aljanna takwas. Ninkuwa yake, ninkuwa yake, amma mutum ya saba zai ga sabawa. To haka nan Allahn da ya tsaga wa mutum bakin nan to zai ba shi abin da zai ci. Da ran da aka kowa ya karanta in an tashi halittar jinjiri da abincinsa ke ga abincinsa kaza, zirga-zirgansa kaza, abin da zai yi kaza, tsautsayin da zai same shi, hatsarin da zai same shi, duk an rubuta ɗan aljanna ko ɗan wuta. Maza yi aiki nemi aljanna. Daga nan ya gara ya ce ba an ce ma ne to yanzu yaya za a yi an kaddara min aljanna ko wuta bari in zama na. A'a, an ce ma ga hatsarin da ke gaban ka, tashi ka gara kai aiki. Wannan mai kyau ne, wancan mara kyau ne, yi aiki, ba tambaya ne aiki gaba. Kai alƙali ne? Ko kai da Allah kuna da tarayya da juna, to tun da ka yanke min kaza ba zan yi aiki ba. An yi akwai ladabi a nan? Ba dai kana neman aljanna ba, gara roƙi Allah, ice ko Allah ba ka sani a can ba, tuba nake Allah, ko ka sani a can kai mai iko ne Allah ka kaddara ni a cikin nan, da ka ji jikinka ya mutu wurin ibada, to kila dai ko ni dan wuta ne, subhanallah, bari in tashi, Allah taimake ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka taimake ni Allah, ka taimake ni Allah, idan ba ka taimaka min ba ba zan iya tsallakewa ba. To haka, imma an yakuna lillahi wa illa fa huwa shirkun fi hubbillah. Annabiyar ne ko hurmatillahi, hurmatil harami wal ashhurul haram. Wato larabcin kawai kai wannan. Wa dhalika li'annahum kanu yad'una Allah fi shidda wa yu'adhibuna hurumatil harami wal ashhurul haram. Suna karrama watanni masu alfarman nan. Falidha hum yuhibbuna Allah ta'ala, wannan yasa mushrikai na son Allah, walakin yuhibbuna alihatahum, suna son gumakansu. Idan matsatsi ya taso a roƙe Allah, idan duniya ta ba da daɗi a ci gaba da bautan gumaka. Wa ru'asa'ahu, ai ta walima, ai ta fati iri iri. Aktharu min hubbillahi ta'ala, sama da son Allah, li jahlihim bihi subhanahu wa ta'ala, saboda sun jahilci Allah. Sai naharu na ƙarshe ko yusawwuna baina hubbihim wa hubbillahi, yusawwuna kenan. Li hadithi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu fi sahihi, qultu Ayyu dhanbi a'zamu ya Rasulallah? Wani laifi ne yafi girma ya jakadan Allah? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ka sanya wa Allah wani mataimaki ko ɗan kwamiti mai bashi shawara. Alhali shi ya halicce ka, ka nemi bawa daga cikin bayinsa ka ce wannan shine mai taimakon Allah. Wannan shi yafi muni. In ma ka ɗauki mala'ika ko annabi ko mutum ko dabba ko aljani ko menene da ka ɗauka kasa, Allah shi kaɗai yake, la sharika lahu. Allahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. To wannan kenan. Yanzu mun koma ciki. Kaga wannan halin mushrikai kenan. Ga yadda suka yi abunsu, wanda suka bauta masu ga makomansu, wal mu'minuna kuwa ko an gan shi. Wal mu'minuna masu imani mazansu da mata ba ruwansu da wani gunki ko wani waliyi ko wani wane ne, su ma karan kansu na sa ran za su zama waliyan. Ashaddu minhum hubban lillah. Ashaddu hubban lillahi ta'ala minhum. Ya sun fi tsananin soyayya Allah daga gare su. Sun fi tsananin soyayya daga wa'incan mushrikai. Ashaddu hubban lillahi minal mushrikin kenan. Kama akhbara ta'ala, kaman yadda Allah ya ba da labari annahu law yara al cewa ibada labari annahu law yara al mushrikuna inda mu'ayanatihim al azab yawm al qiyamati la ra'aw amran fadhi'an ya'jizu al wasfu anhu. Inda abun a ce maka mushrikai mabiya da waɗanda aka bi za su ga da za su ga inda mu'ayanatil azabi yadda za su kasance lokacin da suka ga azaba. Ai magana a fili take. Su waɗannan mushrikai waɗanda aka bi da masu bi, inda za su ga halin da za su shiga gobe kiyama, yawmal qiyamati, la ra'aw amran fazi'an, da sun ga mummunan abu, da sun ga tashin hankali fazi ya ajizul wasfu anhu, bai siffatuwa. Akwai abin da zaka ji an ce alƙalami bai iya siffata shi. Kakan shiga wani halin da an ce ya kaje, ce gaskiya ba zan iya ba. Iyaka na ji daɗi, iyaka na ci wahala, amma in ce maka ga irin wahalan da na ci, wallahi ba zan iya ba. Ko a duniya ana samun azabar da za ka yi, ka yi magana kana siffata wa mutane halin da ka shiga, ƙarshen da ka fashe da kuka. Mutane su ce a ƙyale shi, a ƙyale shi, Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sauƙaƙe. Ɗan talukin nan ya sha wahala, ɗan talukin nan ya sha wahala. To haka nan azabar lahira ba ta siffatuwa, ana dai kwatantawa ne. Amma su mushrikan da su ga halin da za su shiga ciki, da sun ga tashin hankali, da sun ga abin da ba zai kwatantu ba. Kai, inda muna da imani hakika ne malam da mun yi aiki, kuma wallahi da abunmu ya ɗore. Duk mu samu irin wannan imani, yaushe wani zai cutar da wani, yaushe wani zai bakin ciki wa wani, yaushe wani zai ci amanan wani, yaushe wani zai wa wani ƙarya? Wallahi abada. In dai kana kallon wannan abun da ke gaban mu, wallahi mutum bai yi ma ƙarya. Amma rashin imani. Wala alimu anna al-quwwata lillahi wa anna Allaha shadidul azab. Da sun ga gaba ɗaya lallai ƙarfi na Allah ne. Babu wani mai ƙarfi, ba wata daula mai ƙarfi, ba wani mutum mai ƙarfi, ba wani gungu mai ƙarfi, ba wani tim mai ƙarfi, duka da'ifai ne. Wa anna Allaha shadidul azab, Allah ke da tsananin azaba. Idh tabarra al muttaba'una, lokacin da waɗanda aka bi suka ɗauke kai daga mabiya. Wa humur ru'asa, su ne shugabannin bid'a da sauransu, azzalama macuta, du'atu shirki, masu kira zuwa ga shirka.
Wadalalati, masu kira zuwa ga bata. Min matabu'ihimul jahala, daga mabiyansu jahilai muqalladi. Suka ɗauke kai daga mabiyansu jahilan nan, suka ɗauke kansu. Ku kaman yanzu a duniya ka duba ka gani, idan kuka cicciɓa mutum ya tsallake yi banza da ku. In ma kuka zo kuka tattara yau ya ce turo masu bulalu. Ya ma tausaya muku ne da ya turo masu bulalu. A karya na karyawa, a ɓalla na ɓallawa, ce tausayin ku ake ciki. Ba mu muka ɗora ka ba. Kun ga ku rabu da su, mu kama Allah. Mu nemi yadda Allah. Mu bautata wa Allah. Mu kama Annabi Muhammadu, shine kadai mafita. Shine zai tsallakar da mu, littafin da ya zo da shi da bayanan da yi da waɗanda suka zauna tare da shi da ikhlasi. Har gobe akwai mabiyansa masu ikhlasi. Ku ga irin mutuwar da ya yi, ku ga irin yadda mabiyansa ke mutuwa. Shi isa idan kana son ka bautata wa Allah, karanta mutanen farko. Wallahi kakka karanta 'yan zamanin nan. In ka dakata karantarwa 'yan zamanin nan, halaka za ka yi. In dai ka ɗauki karantarwa 'yan zamanin nan, malam, halaka za ka yi. Ba ran nan da safe muka karanta yadda Abubakar ya mutu ba. Ba wanda hankalinsa bai tashi ba. Duk mai hankalin cikin mu, kai har ƴan yaran cikin mu, ban dai bincika ba, ya kuka ji maganan nan da aka yi da safe mutuwan Abubakar, za su baka labari. Aka zo mutuwar wanda ya biyo shi, Umaru, aka zo kan mutuwan Usmanu, aka zo kan mutuwan Aliyu radiyallahu anhu, aka zo kan mutuwan sahabbai daban-daban. Ina tuna Abu Darda, wannan abu na ɗaga mai hankali, yana juye-juye fa, azaba ta kai azaba. Yana ce yanzu ba za ku wa'azu da ni ba, yanzu ba zan ce zama muku abun wa'azi ba, yanzu ba za ku yi tanadin kafin ku zo ranar nan da na zo ba. Shi ko iyayenki zai mutu. Ya je abin da ya je, Allah ya hangar da shi abin da ya hangar da shi. Ku astu da ni, ku dubi halin da na shiga, ku yi tanadi kafin ku shiga ranar nan da na shigo ciki. Yana cikin faɗa kan haka sai ya yanke. Sai ya koma yana magana da wasu mutane kuma. Barkan ku da zuwa, marhaba, marhaba. Ku shiga wurin zai ishe ku, ku shishigo, ku shishigo. Wurin na da yawa. Daga nan, ya numfasa shiru. To kuma sai dai gobe mu haɗu. Wanda suke tare da shi ma sai dai aka tattara aka je aka binne. To duka wa'innan bayin Allah, duk ran da aka ɗauko maganar sahabi aka karanta, malam sai ka je ka munafuki munafuki. Kuma dole dai za ka je ka kamar nan tabbas kai jahili ne. Irin musuluncin nan da suka yi ba irinsa muke yi ba. An caccanza abubuwa. Yadda suka ɗauki Allah da yadda suka ɗauki suka riƙe manzon Allah ya bambanta da riƙo. Don haka nan ainihin su wa'innan shugabanni na ɓata suka ɗauke kansu daga mabiya jahilai. Wa ayanul azaba, suka tsinkai azaba amamahu. Wa taqatta'at tilka rawabit, duk wata alaƙa ta yanke. Ka neme ni kawai ranar alkiyama, zan kai ka aljanna ba hisabi ba uquba. Za ka iya ce zan iya, ko da ainihin ka aikata duk abin da ka aikata. Wallahi ma ƙarya. Amma ka yi tunani, in ka ga zai tsayar da kai shi kenan. Amma mu kam za mu bi manzon Allah. Mun ga yadda ya mutu, mun ga yadda na kusa da shi suke mutuwa. Ba za mu tsaya nan mu kamanta, ba za mu iya kai su ba, amma za mu kamanta mu ma daidai gwargwado. Za mu ci gaba da roƙon Allah ya haɗa mu da su da kyautarsa, ba da aikinmu ba. Aikinmu muna ga ba zai iya kai mu ba, amma Allah mai iko ne. Shi ya ba su imani, shi ya ba su dama, Yana iya ba mu wannan dama. Ya ba mu wannan dama, to muna ta roƙonsa. Don haka kullum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa taqatta'at tilka rawabitu allati kanat tarbatuhu bainahum. Tun daga koma mu ɗauki wancan wa ayanu ɗin can naharu. Yana cewa mu'ayanatul azabi, ganin azaba, takunu indal maut, takan kasance wurin mutuwa. To kullum malam mai daɗin ake faɗi, ba a faɗin marar daɗi. Kullum mai daɗin shine mai daɗin faɗi, shine na riƙewa. Amma wancan ka biyo ta kai sai ka ɗauki kanka ka tsallake. Lokacin da mutum ya wanda duk zai mutu kamar yadda wancan ya gani haka wannan zai ga mala'iku baƙaƙe sun turnuƙo za su zo da lufafarsu daga wuta. Iya kallon ka su ne, gaba su ne, baya su ne, dama su ne, hagu su ne. Ba abin da suke faɗi sai dai matsiyaci, yau za ka koma ga Allah, ka cuce mu, Allah wadaranka. Ko matsiyaciya kin cuce mu, yau za ki koma ga Allah, Allah wadaranki, kin cutar da mu, kin kai mu wuri kaza, kin kai mu wuri kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, ko kai kaza, kai kaza, namiji da mace suna ta Allah ya isa. Albishirinka da duk wata azaba da aka ce za a mai taurin kai, ka cancanta. Mu ne ke duba ayyukanka. Kin yi firgice. Babu yadda za a yi a sai an mutu har da zuwa ƙarshen labari. Saboda haka nan haka su ma ainihin wata manna tabi'una al'auda, wanda an riga an tsallake ma can filin kiyaman ne, wa'anda mabiya su yi fatan dawowa. Law anna lana karra, yani al'auda ila al-hayati dunya, zuwa rayuwar duniya, liyantaqimu min ru'asaihim, don su rama daga shugabannin nan nasu da suka batar da su fi dalalati. Ina fa yatabarra'u minhum, su ma su ɗauke kai daga gare su. In suka sake zuwa suka ce ku zo mu yi kaza, ce mun ki, manzon Allah za mu fi duniya. To kun ga mu bi shi tun daga duniya, tun ba mu je lahira ba, ko mu tsaya mu nemi mai Allah ya ce ga littafin Allah ya bar mana shi, maganganun manzon Allah an rubuce su kaf, ga yadda ya rayu, ga yadda ya mutu, ga yadda sahabbansa suka rayu, ga yadda suka mutu, ga yadda bayan Allah suka zauna. Mu ɗauki wannan hanya ita tafi ba da mu rabu da zamani. Fa yatabarra'u minhum fi dunya kama tabarra'u hum ainihin minhum, kama tabarra'u hum minhum ainihin fil akhirati. Na'am. Eh. Ban gama shi ba? Eh? Indal maut dai ko? Oh, iya nan na tsaya indal maut ko? Gaskiyan kafa yana bin abun mu'ayanatul azabi takunu indal maut. Shikenan na tafi labarin mutuwa. Daga nan na koma asali. Wa indal ardi, haka wurin gabatarwa gobe filin kiyama al-ardu. In an tashi gabatar da mutum gaban Allah, dama, hagu, gaba, baya, ga yadda ake. Haka nan wannan ma shi ma ana ganin azaba a wurin ɗin. Wal musa'ala, haka tambayoyin da za a mutum yawmal qiyamati. Tunda kamar yadda ake magana nan yau za a haɗu ga macuci ga wanda aka cuta. Ka zagaya, ka zagaya, ka kalli wanda ya kashe ka, kana wannan shi ya kashe ni. Shi ba yana cewa ni na kashe wancan. Yanzu mai rage za a zo fili, yanzu za a zo wajen tambaya. Kowa ya shirya. Wanda ya ci kuɗinka gashi nan ka gan shi. Shi ma da ya ci maka kuɗi ya ganka. A lokacin ba dama ya zagaye ce wane na ci maka kuɗi kai haƙuri, ce ina haƙa biya ni. Ina neman yau yadda zan yi. Bahaushe ma na ce fatara mai tada tsohon bashi. To wancan fatara tana lahira. Wannan mutum ya ci ma mutunci gashi nan an rubuto za a saka maka. Ya zo ya ce ka yi haƙuri na wulaƙanta ka wallahi an banza ka ce a'a ina sai ka biya ni ban yadda ba.
Wanda ka ci amanarsa za ka gani ba shi ma ainihin shi ma zai gani wanda ya ci amanarka. Duk gasu nan a duba a kalli juna, a kalli juna, ana jiran tashin kiyama. Kowa na riƙe da kayansa zai gabatar. To shine inda musa'ala, inda musa'alati yawmil qiyamati. To haka. To shikenan yanzu dai mun koma cikin aiko. Wa tamanna tabi'una al'auda, mabiya za su yi fatan dawowa ila alhayati dunya liyantaqimu min ru'usihim, don su rama abun da shugabanni suka yi masu fi dalalati, fa yatabarra'u minhum, su ma su yanke daga gare su, su bi manzon Allah fi duniya, kama tabarra'uhum minhum, kaman yadda suka yanke musu, suka yanke su ma daga gare su ainihin fil akhirati. Nan ne na fara ce to kun ga mu kafin a kai barra'in nan mu bi Allah. Kamin a kai inda za a je a fara ɗauki ba daɗin nan, mu zama mun bi Allah abunmu. Kowanne ma ɗan damfara mu ɗauke kanmu daga gare shi. Wa kama arahum Allah, kaman yadda Allah ya nuna masu, Allah ta'ala ya nuna masu al'azaba, fa'ayanuhu, suka gan shi ido da ido. Yurihim a'malahum, haka zai nuna masu ayyukansu alqabiha min ash-shirki wal ma'asi, na shirka da saɓon Allah, ‘yan tsafe-tsafen nan da ‘yan kashe-kashe da ‘yan cuce-cuce da damfare-damfare, kaf haka mutum zai gari. Fata azumu hasaratuhum, ainihin bakin cikin su yayi yawa, wa yashtaddu karbuhum, bacin ransu yi ninku, wa yadkhuluna biha an-nar, su shiga wuta ta dalilin waɗannan muyagun ayyuka, fala yakhrujuna minha abada. A'adana Allah wa ajarana. Allahumma ajirna min hadha al-mawqif. Hidayatul ayati, saƙonni shiryatarwa da ke cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Farko dai wujubu hubbillahi, wajibi ne mu so Allah sama da dukkan komai. Duk wanda za mu so, mu so shi saboda Allah. Ko mace za ka so, to ka so ta saboda son Allah da take. Ko namiji za ki so, ki so shi saboda addininsa. Ba dan yana da muƙami ba, ba dan yana da asali ba, ba dan yana da girma mai girma ba, saboda addininsa, son da yake wa Allah, soyayya ku sai ta ɗore har abada. A kullum daɗa addini yake, kina daɗa son shi. A kullum da kice a ai ba haka ba kai da kai ba, to ai ba mu yi dama can shikenan duniya za mu zauna cikin wahala ba, cikin bala'i, cikin matsatsi, cikin kaza, cikin kaza, to cin abincin ma haram ne, to menene menene ce. Kin ga tun farko da za ka yi aure, kin shirya za mu bi Allah, za mu ɗora zuriyarmu a kan bin Allah. Eh, ki fa yi nazari, bar kallon yanzu, abun nan ba yanzu ne ba. In ta yadda za a yi irin wannan, to haka ita ba dole sai yaya kake gani. Kana za ka bi Allah, ni fa ban san in auri mutumin da ba Allah yake bi ba. Wannan yanzu wanda nake gani a sarari komai zai iya faruwa. Mushkila ba maganan kishiya ne ba, matsalar ibadarka. Har kana da addini. Wannan addini da nake gani yanzu, kullum ina ganin ka masallaci, kullum ina ganin ka da littattafai, kullum ina ganin ka da kaza, kullum ina ganin ka da kaza, tare da kai za mu zauna mu yi koke-koke mu watse. Da gaske ne, da gaske ne. Kamar yadda muke ga matan sahabban nan. Kaga ainihin a ce maka sahabi ya kwanta, matarsa ta ce wane tashi. Ka duba wannan rayya. Tashi dare yayi, maniyata son tashi. Shi baɗin ɗan huta. Shi ko ina gwada ta ne. Can dare yayi wajen asuba ce ka fa tashi, kusan kowa ya tashi yanzu. Mahimmata sun daɗe suna tafiya, yanzu ragwage ba sun tashi sun kama hanya. Ka tashi, ta ce bannin ɗan huta. Ta ce wayyo Allah, na sani da ban aure ka ba. Dama ‘yar furfurar ka ta ruɗe ni. Na ɗauka ka rabu da duniya ka karyo. Inda na san haka kake da ban aure ka ba. To wannan Ya tashi ya zage fa. Dama can yana gwadawa ne ga don Allah ta aure shi. Ran da aka yi auren su ma ainihin gari ya waye da safe sai ya ce mata to yanzu a nemi wata mai waina taimaki waina. Yanzu maganar niƙa yanzu za a je a niƙa a je a kai markaɗe a kai kaza a yi menene su da kansu suke markaɗe. Yanzu a je a samu mai ki yi markaɗe ki menene a ɗauko wata. Ta ce ni fa ba sarki na aura ba rayyahu na aura. Ba jabbari na aura ba mutakabbiri. Za ku ji ma magana wai me ake faɗi ne? Wai tsakanin wa da wane ake magana? Tsakanin miji da mata ne. Ita take masa faɗa, ita ba jabbari ta aura ba, mutakabbiri. Rayyahu ta aura. To in za ka yi aure irin waɗannan za ka aure za ka nema, ita ma in ta za ta aure irin wannan za ta nema. Amma in ba haka ba, ha ce mace ba za ta yi wanki ba. Ƙiri-ƙiri ce to ga ta nan, aure muka baka ita ba baiwa ba. Ba za ta yi maka wanki ba, ba za ta yi maka abinci ba, ba baiwa ba ce ba, an gyara ta, an mata kwalliya, an mata kaza, ga ta nan mulki za ta yi a gidanka. Ah, to ai ba haka muka yi ba. To na fasa. A kai kasuwa. Inda kaya na za a yi dawo min da shi to in kuma ba za a dawo min da shi ba sai dai ban yi Allah ya sa. Nemi wasu tunda ba zan zauna kila akwai mutunci. Mutunci ne da can yadda na kalli dukkan mutunci amma na ga yanzu da tsiya za a ƙare. To dai ina son lami lafiya dawo min da kayan koli. Da maje mata sun kai haka. Haji mata a wurin inda suke wajen ce ai ba baiwa ba ce ba mata ba bayi ne ba ce ikon Allah. To yar manzon Allah baiwa ce. Ke ba baiwa ce ba mai ce ke mala'ika ce. Ko mala'ika ba mala'iku bayi ne. Shugaban sunan shugabanmu gaba ɗaya bawa. In mun tashi darajar tashi mu ce shugaban bayi. Mu kuma shugabanmu. Amma ke bai baiwa ce ba. Mun ga Fatima. Allah ji kan Fatima. Tana niƙa da hannunta, tana daka da hannunta. Ba wai ba ma lokacin ba mulki ne ba akwai bayi. Magane banin mata a tajir ba sa taɓa komai. A yi musu wanki, a yi musu menene, ya kace su ci su sha. Amma ‘yar manzon Allah ta take niƙa da kanta. Tana daka da kanta. Annabi bai ce wa Aliyu ba fa baiwa na baka ba. Suka yi kuskus da mijin ce an kawo bayi da yawa. Shi ma annabi akwai kasan shi. Kyauta ake ta tayi. Ka je, zo ki je ki same su. In ainihin mu ma mu samu guda ɗaya ta yabo aiki. Ta ce to. Ta je ta kasa faɗi. Saboda akwai kunya. Ta kasa magana sai ta gaya wa mamanta. Ma'ana kishiyar mamanta. Aisha. Gaya masa muna ne. A to zan faɗa masa zan. Ina dawa ce to Fatima ta zo tana neman a bata masu aiki kalli hannunta duk ya ƙarje duk gaba ke ɗaya tana fama da ciwon ƙirji a ba su masu ɗan taya su kaza kaza kaza. Ya ce to shikenan zauna nan bari in je gidan. Ya wuce ya kwankwasa ƙofa salamu alaikum har sun kwanta za su tashi da gudu za su tashi a akwai zaman ku ani ne. Ya zauna. Idan ji labari kin je gida kaza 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 kaza. To in ba ku abin da ya fi bayi? Ce eh ba mu. Ce to in kun je wurin kwanciya ku yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar ku yi 34. Wannan ya fi duniya da lahira. Hada za su ce eh to za mu iya wannan amma dai a ba mu ma bawa. Haka suka yi haƙuri ce bai taɓa barin ba Aliyu na ce bai taɓa barin wannan ba. Yace ni ka wani lokaci da kansa yana ce har tausayin ta yake ji in tana haɗa ainihin abun nan tana ta kwaɓa gari da ƙarfi duk jikinta sai ya kaɗu. Amma mun wai wasu suna ce min malam duk mai 20,000 ba ta aiki da kanta yi mata aiki. Sannan ko kun taɓe. Ai gashi nan in ma ba ku motsa jiki likita ya sa.
Ta je a auna a auna ce lafiyan ki kalau, ba ki motsa jiki ne. In daga tukdun madage ce ki dinga zuwa Mando a ƙasa kina dawowa da sassafe kullum. Kana ganin su da hijabi ba abun dariya ba ne ba, abun bakin ciki ne. Da kun san ciwon kanku da kuka za ku yi. Sai dai ba ku san ciwon kanku ba. Ba ku san mutuncin kanku ba. Man yahun yashulul hawanu alaihi. Ma li jurhin bi mayyitin ilam. Duk lalatacce lalace a wurinsa shi mai daɗi ne. Sai dai dariya. Ka taɓe kuwa. Kin taɓe kuwa. Matan nan da ake magana akwai ƙanwarka, akwai uwarka, akwai yarka, akwai ƴarka. Kana ciki gaba da baya, in mata suka taɓe tare muka taɓe. Ta a waye gani wata ce ta tafi Abuja Junction ta dawo. Duk in ka fita da safe za ka ga suna ta tafiya. Ba lafiya. Daga inda aka bar Allah. Kuma man abun baƙin ciki sai ka ga waɗanda muke ce musu ƙabilu sun fi mu, sai ka ga an ce maka in wannan ba yarenmu ne ba, yarenmu ne fi lalacewa. Ƙabilan mu ta fi lalacewa, sai a ta ce shekaranta ta kai 10 kullum 3 take tashi kafin ta musulunta ta yi aiki. Da ta musulunta take ɗorawa a kai, kafin 3 ta tashi ta yi abinci, ta motsa jikinta, ta yi wane ne, ta yi wanka, ta shirya ma mijinta abin karyawa. Tana jira gari ya waye ne, 5 ta yi gari na wayewa ta tashi sai wurin aiki. Kana ɗaukan irin mutanen mu malam shi kenan. Amma su ko za ka tadda ita kan lokaci sa ya aka yi. In an tashi kora ba ka gani ko a makaranta sun fi samun private. An fi samun kaza. To ga wani nan wujubu hubbillahi, wajabcin son Allah. Wujubu hubbillahi wa hubbi kulli ma yuhibbu Allah, da son duk abun da Allah yake so. Shine dai duka maganan son addini yadda na ɗauro shi azza wa jalla. Azza wa jalla bi hubbihi ta'ala, saboda son Allah. Zaka so mai addini saboda ina son Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu muke maganan Fatima kaza, Fatima kaza. Ga ta nan ita ma an sa mata suna Fatima. Ko za ta ɗauko waccan Fatima. To amma ba za ka ga Fatimomi da duk ba Fatiman ba. Sunan ba abin da sai an tsaya an ba da tarbiyya da kyau. Sai an ɗora ita ma Fatima ba haka kawai ta hau ta zama Fatima ba. Ta samu tarbiyya wurin mamanta. Ta zo ta samu wata tarbiyyan wurin babanta. Ta samu tarbiyya ta addini. Kuma ta samu matsayi a duniya. Tun daga duniya annabi ya mata albishiri ita ce shugaban kaza ɗin matan aljanna. To nan wujubu hubbillahi ko akwai naharu. Lil hadithi sahihi ahibbullaha lima yughzikum minan ni'am. Ku so Allah saboda ciyar da ku da yake na ni'imomi. Wa ahibbuni bi hubbillah. Ku so ni saboda son Allah. Muna son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba don shi Muhammadu ne ba, saboda shi jakadan Allah ne.
Kaga son ya koma wa addini. Kasancewarsa jakadan Allah dole mu so shi. Duk wanda Allah ya turo muna son shi. Shine janyo duk mai son Allah za mu so shi. Wanda ya ce ba ruwan shi da addini, mu ma za mu zauna ba ruwan mu da shi. Za mu rabu da shi ko da ɗan uwanmu ne na jini. Haka ne ya ga to kama gaban ka. In ɗa ne ce maka shi ba zai bi Allah ba, shi ga rayuwar zai dafa ce, to je ka abunka. Ba yadda zan ma da ba don ainihin yanzu kana da ɗaurin gindi ba, sai nemi igiyan ɗaure ka. In ciyar da kai, in shayar da kai har ka mutu ko in mutu. To amma za a ce min na ci zarafinka. To ai ni ma ba zan bari ka ci zarafina ba. Tunda idai ba za ka bauta Allah ba, ka ci zarafina. Fitan min daga gida. Ka tafi wurin waɗanda suka zuga ka. Ba komai. Allah ka ga tsakaninmu yadda na yi. Na biyu, min shirki alhubbu ma Allah ta'ala. Yana daga cikin shirka son tare da Allah. Mutum ya so wani wanda yake so tare da son Allah a wuri guda ɗaya. Akwai so saboda Allah. So saboda Allah a wannan ai Allah ne ya kawo son. Amma so tare da Allah wannan mugun abu ne. Kana son shi irin son da kake wa Allah, kana yi masa ɗa'a irin ɗa'an da kake wa Allah, to wannan so shirka ne. Akwai daharu. Alhubbu hubbani, shi son nan nau'i biyu ne. Hubbu ibada, akwai so na bauta. Wa hadha la yakunu illa lillahi ta'ala. Wa hubbu gariza, akwai so na al'ada, so na halitta, ka hubbi ta'am wa sharab, wannan ba shirka ba ne ba. Wasa'irul maladhi, da kayan jin daɗi, fa hadha yajibu al-qasdu fihi, ya wajaba a nufi Allah da shi, a nemi yardan Allah da shi. Wa adamul ifrati, faqad da rashin zaƙewa, dole a bi yadda Allah ya tsara a yi amfani da shi. Wa khairul hubbi ma kana li ajalillahi ta'ala. Fiyayyen so shine wanda aka yi shi saboda Allah, irin na wancan baiwa Allah da sauran masu kama da irin haka. Sai mu koma ciki. Wa min tauhidi, yana daga cikin kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, al-hubbu bi hubbillahi azza wa jalla. So da son Allah. Dole mutum ya so duk wanda yake son Allah, tunda Allah na son mai son shi. In Allah yana son wannan, dole kai ma ka so shi. Na uku, yawmal qiyamati tanhallu jami'ur rawabit min sadaqati wa nasabin wa lam tabqa illa rabitatul imani wal ukhuwatu fihi. Ranar alƙiyama, in alƙiyama ta tsaya, tanhallu jami'ur rawabit, duk alaƙoƙi za su yanke. Min sadaka, na abotaka ko na ƙawance, wa nasabin, wata alaƙa ta dangantaka, duka za ta warware. Ai haka annabi ya tara su, ya ce Larabawa, ku fanshi kanku daga wuta, kar ku ɗauka ni balarabe ne. Ya hasa iyalan gidanmu Hashimawa, ku bi Allah, ban magance muku komai daga Allah. Ya baffanni baffanni su baffa Abbas da sauransu, ka bi Allah, ban tare ma komai daga Allah. Goggo su Safiya, ki bi Allah, ban iya tare miki komai daga Allah. Ya Fatima, jini na, yata, idan baki bi Allah ba, ba ni baki. To wa ya rage? Kawai ka kama Allah. Walaysa lil insanu illa ma sa'a. Alaƙanka da manzon Allah, ka bi Allah. Saboda kana ba wata abotaka da za ta yi ma amfani, ba wata nasaba, kana tsara ni ɗan malam ne, ko ni ɗan shehi ne, ko ni ainihin ga jikan su wane ne, ko ni ita matan malam ce, ita ce ba ruwan Allah da matan malam ko ɗan malam. Za ki tsaya ki bautata wa Allah, ki bautata wa Allah. Ai kamata ma a ce a ladabtar da ɗan malam da matan malam sama da kowa. Tunda duk karatun da ake ta wurinsu yake faruwa. Kamar yadda muka ga sunna Umar.
Ko doka yakan ce ‘yan gidansu sai ya ninka masu. Walam tabqa illa rabidatal imani, ba abin da zai rage sai alaƙa ta imani, wal ukhuwata fihi. Na huɗu, tabarru'u ru'asa shirki, ɗauke kai na shugabannin shirka, wa dalali wa du'ati sharri, da masu kira zuwa ga sharri, masu karantar da sharri da sakwarkwata jama'a da ɓatar da mutane da sakwarkwata addini, wal fasadi da fasadi, mimman ata'uhum, daga waɗanda suka bi su fi duniya, wattaba'uhum ala zulmi washarri wal fasadi, suka bi su akan haka. Walaysa binafi'ihim dhalika shay'a, wannan bai tare musu komai. Tabarru'u din akwai na harko inda ya ce wa shawahidu hadha, dalilan wannan duka fi ghairi aya min alqur'ani, ba aya ɗaya ce ba, ba biyu ba, alqur'ani suna da yawa, suna da yawa. Ka qaulihi ta'ala tabarra'ana ilayk, Allah mun dawo gare ka, mu yanke daga wa'incan ɗin. Ma kanu iyana ya'buduna, ba mu suke bauta ba, wanda aka bauta masu ba su sani ba kenan. To nan za a haƙura ku. Alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.